Namej, sannan kuma tare da haziƙi, sannan kuma fasihin mawaƙi, wato Hamisu Breaker. Na fa tabbata da lallai zahiri har ka kasance kana bibiyar waƙoƙin wayannan fasihan mawaƙa guda biyu wayanda aka lissafa maka a farkon shiri namu na yau, wato Hamisu Breaker sannan kuma tare da Namej. Na fi tabbata da lallai zahiri za ka san wayannan fasihai ne sannan kuma haziƙan mawaƙa, musamman ma dai a fanni na waƙoƙin soyayya, wayanda ake ce musu sarakai a fannin waƙoƙi na soyayya, wanda ake musu laƙabi da shugabanni sannan kuma haziƙan mawaƙa a fannin waƙoƙin na soyayya. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin wani zazzafan shiri namu. Kadda ku sha'afa sannan ku shagala da danna mana subscribe sannan da alamar nan ta ƙararrawa. Idan har ka kasance baƙo ko kuma farko a cikin wannan jiha ta mai albarka, muna masu roƙonka, idan har ka kasance baƙo ko kuma farko, muna masu roƙonka da ka danna mana subscribe sannan danna alamar nan ta ƙararrawa. Idan har ka kasance ɗaya daga cikin wanda suka danna mana subscribe, to muna masu roƙonka da kai mana share sannan kai mana share zuwa group group da kake da shi na WhatsApp, Facebook, kuma na da goyon da kafafen sada zumunta, domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa domin mu tabbatar da lallai abin da muke saki a cikin wannan tasha tamu yana nishaɗantar da ku sannan kuma yana ƙara zuwa. Na fi tabbata da lallai zahirin har ka kasance kana bibiyar waƙoƙin Namej, za fa ka san lallai haka zalika Namej ya iya waƙa sannan kuma yana nishaɗantar da dubbannin masoyansa, domin in har Namej ya saki waƙa, to za fa ka tabbatar da Namej ya iya waƙa sannan kuma ana bin sa sannan kuma ya shahara a fanni na waƙoƙin soyayya. Kuma haka zalika Namej in har ya yi waƙa, to za fa ka tabbatar da lallai masoya suna son ta sannan kuma suna bibiyar ta, domin ana tsinta wasu sababbin kalaman soyayya da yake saki a cikin waƙoƙinsa, musamman ma dai waƙoƙin soyayya idan har ya saka. Haka zalika Hamisu Breaker wanda ake mai laƙabi da sarkin na masoya a fannin waƙoƙi na Hausa ko kuma ce na harshen Hausa. Namej ya iya waƙa sannan Hamisu Breaker ya iya waƙa, musamman ma dai ta soyayya. Idan har Hamisu Breaker ya saka, to za fa ka tsinci dubbannin masoya suna jin ta sannan kuma suna sauraron ta, domin samun wasu kalamai ko kuma in ce wasu darussuka da za a saki a cikin wannan waƙoƙi nasa da ya saki, wato Hamisu Breaker. Haka zalika shi ma fa Namej ba ƙarami ba ne sannan kuma ba yaro ba ne a fanni na waƙa, domin ya yi shahara sannan kuma sun yi fintinkau a fanni na waƙoƙi. Dukansu dai wayannan shahararrun mawaƙa sun yi fintinkau sannan kuma sun shahara a fannin waƙoƙinsu da suke saki, musamman ma dai na soyayya, tunda an fi sanin sa a wannan ɓangare. Kada ku sha'afa sannan ku shagala da danna mana subscribe sannan danna alamar nan ta ƙararrawa domin samun ƙayatattu kuma ingantattun shiri da muke saki a cikin wannan tasha mai albarka. Mun gode da sauraron mu da kuka, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba domin samun cikakkun rahoto sannan kuma da.